Wa rahmatullah.
Allah gafarta malam, duba ga yanayin da muke ciki a wannan masallaci, mutane sau da yawa suna fahimtar cewa duk yanayin da ake ciki in Juma'a ta zo akan yi huɗuba a kai. Amma wannan satin mutane sun saurara sakamakon su ji irin kiraye-kiraye da ake ta yi na game da zanga-zanga.
Na'am.
Meye illata, meye take haifarwa, meye ribarta a ciki. So mutane sukan so malam ɗan yi masu ƙarin bayani da ƙarin haske, saboda wani abubuwan dai mutane duk ya kai su bango, wani zai yi ta ne ba da ra'ayinsa ba, kuma yana so ya yi amfani da abin da shari'a ta ce. Shin me mutum ya fi dacewa ya yi? Aƙalla a ce bai fito ba, kuma ya fito. Shin in ya fito ya kamata ya yi? Allah gafarta malam, ko za ka iya ba da wata shawara a kai?
To alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyil karim. Wannan satin abin da ya ɗauki hankalinmu shine magana akan Tasu'a da Ashura. Amma insha Allah ina da shiri daman Allah kai mu sati mai zuwa mu zama ta huɗu mu akan zanga-zanga. Wata zanga-zanga a gwamnati ce da muke da ita ta demokuraɗiyya. Zanga-zanga kuma ɗaya ne daga cikin shika-shikan demokuraɗiyya. Ma'anar demokuraɗiyya, kamar da suke mata kirari, government of the people, by the people, for the people.
No.
Wato gwamnati ce wanda mutane suka taru suka samar da ita.
No.
Mutum ya fito takara aka jefa masa ƙuri'a.
No.
Kaga so suka kafa shi.
No.
Kuma sannan da tunanin zai musu aiki.
No.
To kuma ita ce ta tanadi cewa idan sun ga ba daidai ba daga shugabanni, yaren da za su musu kawai shine su fito da kwalaye su bayyana nuna musu damuwarsu.
No.
Abu kaza yana tafiya daidai, abu kaza baya tafiya daidai.
No.
Wannan shine ma'anan zanga-zanga a demokaradiyya.
No.
To ana samun zanga-zanga idan shugabanni suka kasa yin abin da jama'a suka zaɓe su a kai.
No.
Musamman wannan gwamnatin demokaradiyya ta mu ta Afirka ko ta Najeriya, za mu ga cewa shugabanni suna fitowa su yi alƙawura kafin a zaɓe su.
No.
Za mu musu kaza, za mu muku kaza, to shi ke jan hankalin mutane su zaɓe su.
No.
Amma idan an hau kan kujera, sai kuma duk waɗannan abubuwa su juya su koma ba abin da ake tsammani ba.
No.
A ita ha'intar mutane, cin amana, kuma babban abin da ya fi illa ma shine kuma su suke fitowa kuma fili su faɗa wani kaza ya ci kuɗi biliyon kaza, kuma su a hukunta shi ba, wani kaza ya ci kuɗi biliyon kaza, ba a hukunta shi ba. A gwamnatin demokaradiyya ta Najeriya har mun samu waɗanda suke an kama su, amma aka ce an yafe musu, an sake su. To wannan yana tunzura mutane. Shi yasa a gwamnatin musulunci ba a bayyana laifi.
No.
In ana bayyana laifi, karuwa yake yi.
No.
Saboda haka yanzu wannan abin da suke yi, shawarar da muke ba su shine su daina bayyana cewa wani ya ci kuɗi.
No.
In za su iya hukunta shi, su kama shi, su kai shi kotu su hukunta shi.
No.
Amma kar mutane su sani. Musulunci idan ana bayyana laifi karuwa yake yi.
No.
Yanzu ko a social media a ce an kama wani gasin ya fasikanci da yarinya karama a ɗora, karuwa fa zai fa, ba fa raguwa zai fa.
Like it.
Shi laifi idan ana bayyana shi fa karuwa fa yake yi.
No.
To saboda haka su daina bayyana waɗannan masu laifin. Wani ya ci biliyon kaza, gwamnoni 20, na je a rediyo, gwamnoni 20 sun kashe biliyon 93 ne a cikin wata 3 a wajen shan lemo. To kaga wannan suna tunzura matasa ne. Su suna ga suna cikin ƙangi, sun kasa samun aiki, sun kasa samun komai na walwala, kuma ana ba su labarin gashi gwamnonin suna almubazzaranci.
No.
Shugaban ƙasa ya kashe biliyoyin kuɗi a wajen sayen tayoyin motar da zai hau. Mutane suna kukan ba abinci, ba aiki, ya ce a saya masa jirgin ruwa. Musamman wannan shugaba na yanzu wanda ana tsammanin tun da daman ga irin aikin da aka gani, kuma mutum ne wanda yake ba talaka ba, zai yi amfani da dukiyar kansa ma ya taimaka ma talakawa. Amma kuma sai aka wayi gari abin gashi yana lalacewa. To saboda haka zanga-zanga a gwamnatin demokaradiyya, wanda suka ba da damar shugabannin su tsaya takara, su suka ba da daman Yana cikin constitution na Najeriya a fita a yi zanga-zanga. Amma illar shine zanga-zanga idan za a yi ta, idan ba a san suwa ake jagoranta ba, ba keɓantattun mutane, to maɓarna suna iya shigowa. Yanzu zanga-zanga na wata ma'aikata, a ce ma'aikatar wata ma'aikata ba biya su albashinsu ba, an danne musu haƙƙinsu, kaga iya su ya su ne, ba mai shigo musu. An sun fito sun yi zanga-zanga ana samun nasara. Kamar yadda ma'aikatan ƙodago suka yi, kaga uniform ma suke sawa, daga wannan ma'aikata kaza a ɗebo mutane kaza, daga kaza a ɗebo, ana samun nasara. Amma idan aka shirya yi zanga-zanga ba a san suwa ake jagoranta ba, barayi suna iya shigowa, mabarnata suna iya shigowa. Ta irin wannan yanayi barna za a yi, ba zanga-zangan da za a samu nasara ba. Amma a yaren demokuraɗiyya zanga-zanga yana ɗaya daga cikin rukunai. Kwanan nan ake zanga-zanga a ƙasar ina ne? Gini ne ko ina? A Kenya, a ƙasar Kenya ko? Kaga sun yi zanga-zanga kusan wata guda, matasa suka fito kan tituna, kuma an saurari kukansu kuma an share musu hawaye. Idan za su yi zanga-zanga ba za su yi barna ba, ba za su lalata kayan gwamnati ba, ba za su cutar da 'yan kasuwa ba, ba za su kama mutane wanda bai shiga ba a hukunta shi a tilasta masa ba, a fito a bayyana ma gwamnati damuwa, kuma gwamnati su turo wakilinsu ya saurare su, ya ce za a je a tattauna, za a kula da abu kaza, wannan zai zama mai amfani ne. Saboda haka kiraye kiran da malamai suke yi akan kada a fita zanga-zangan, abin da suke tsorace ma mutane shine waɗansu za su fita ne da mummunar manufa ta sata da barna da sauransu. In dai ba za a yi barna ba, za a zaɓi mutane ne keɓantattu su fito su bayyana ma gwamnati kukan da jama'a suke ciki, to wannan abu ne abun maraba. Amma idan za a ɗebo jama'a ne, ɗiban karan mahaukaciya, kowa ya fito abin da ya ga dama, to wannan ba zanga-zanga ba ce mai amfani ba, mai goyon bayan wannan. Muna fatan Allah ya ba mu ƙasar mu zaman lafiya, Allah ya ba shugabannin mu fahimtar abin da suka yi alkawarin za su yi, su yi. Hakika matasan nan suna cikin damuwa. Wasu sun yi makaranta, sun ƙare makaranta da tunanin za su samu aiki, aikin bai samu ba. Tsadar rayuwar abinci kullum gashi ƙaruwa yake yi. Saboda haka a saurari kukan jama'a, a duba abin da zai kawo mutane sauƙin rayuwa. Muna fatan Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.